Bari mu leƙa birnin Maiduguri na jihar Borno Najeriya. Bukar Ali yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ɓace sakamakon rikicin Boko Haram. Ya rabu da iyayen shi lokacin yana ɗan shekara 7, shi da ɗan uwan shi, inda suka je Kamaru karatun allo. A can Kamaru ɗin ƙungiyar Boko Haram ta kai hari ƙauyen da suke. Tun daga nan bai sake ganin yayan nashi ba, sannan bai san yadda zai ya koma gida Maiduguri ba. Bayan shekara 12 ya samu komawa gida. To sai dai ya tarar da iyayen shi duk sun rasu. Husaina Muhammad na ɗauke da labarin shi.
Kukan farin ciki da 'yan uwan Bukar Ali suka yi kenan a lokacin da suka gan shi bayan shekaru 12 da ɓacewarsa sakamakon rikicin Boko Haram. Bukar dai ɗan asalin ƙaramar hukumar Konduga da ke jihar Borno a Najeriya. Ya rabu da iyayen shi tun yana ɗan shekara 7. Kamar yadda ya ce, shi da yayan shi sun tafi Kamaru domin su yi karatu, sai kuwa rikici ya ɓarke na Boko Haram, inda daga nan ne bai sake ganin yayan nashi ba bayan sun yi gudu don tsirar da rayuwarsu.
Lokacin da mun je wannan, sun yi kwashen iri na sojoji wannan, sun yi kwashen a garin da mun zauna wannan. Gari din duk sun ƙone, sojoji ne sun ƙone gari din. Sojojin Cameroon ne sun yi raful ne, sun ƙone gari din ma.
Ya ce bayan ya kubuce ya samu fakewa a sansanin 'yan gudun hijira, ya kuma zauna ƙarƙashin mai unguwa a wannan sansani. Kamar yadda ya ce, jami'an Red Cross suna zuwa gidan mai unguwa da ke sansanin don neman mutane da suka ɓata.
To mutanen Kurash wannan sun tambaye Bulama idan yaran su gudun hijira ba su da uwa, ba su da uba wannan, idan suna nan na zan taimaka musu nema iyayensu. Sai Bulama ya gaya musu akwai wani yaro a gidana, shi ma ba shi da 'yan uwan shi. Sai mutanen Kurash wannan sun tambaye ni abin da ya faru. Sai yanzu sun samu 'yan uwana sun kawo ni a gida. Da idan na zauna ma ina yin tunani 'yan uwana wannan suna nan ko ba sa nan ma ban sani ba. To yanzu Allah ya kawo ni gurin su wannan, ina ta murna.
Fatima Musa matar mahaifinsa ce da ta ce sun yi farin ciki da ba zai misaltu ba, duk da cewa iyayen shi sun rasu.
Kuma da muka ji labarinsa mun ji daɗi. Farin cikin da muka yi baya misaltuwa. Balle yaro a ce gashi ba uwa ba uba, 'yan uwa gaba ɗaya an tarwatse. To yanzu da Allah sa Allah muka same shi, to mun gode wa Allah. Wallahi tallahi kamar yau aka haife shi haka muke ganin sa. Tsaban daɗi. Ai daɗin kuka da daɗin da rashin iyayen muke tunawa.
Baba Gana Shattima jami'in ƙungiyar Red Cross ne da ya ce aikin ƙungiyar shine sada mutanen da suka rabu da 'yan uwansu.
'Yan ƙungiyar Red Cross suka same shi, suka yi rajistarin nashi, daga nan suka tura case nashi zuwa Nigeria a Abuja. Daga nan muka fara neman iyayensa, sai muka yi iya gwargwadon ƙarfinmu ta ƙungiyance muka kawo su Maiduguri. Tunda a can Konduga akwai wayansu organization wanda suna taimakon mutane, kuma har da gwamnatin Borno wanda a can akwai makaranta wanda zai iya ya shiga ya ci gaba da rayuwarsa, ko kasuwanci zai yi ma a can akwai chances da zai iya ya kasuwancinsa.
A kiyasin da suka yi, ƙungiyar ICRC tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Red Cross suna da mutane da suka yi wa rajista aƙalla 24,000 wanda suka ɓace sakamakon rikicin na Boko Haram. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.